Duk wanda ya zo annabi yana son ya abu, ya yi ƙoƙarin hana shi, kuma hanawa na ƙarfi da yaji. To in ba dan Allah ya tsara sai ya je lahira zai haɗu da fushin Allah ba, da take a gurin Allah ya sa mala'ika ya azabtar da shi. Shi yasa Allah yake cewa ba domin an riga an rubuta musu ajali ba, da an azabtar da su tun a nan duniya. To kaga rashin azabtar da su din sai ya janyo wasu sauƙi daga cikin su, domin waɗansu daga baya za su musulunta, wasu za su yi imani. Shi yasa zamanin da annabi yake a raye, yanzu yanzu nan ka ganka cikin layin kafirai abu ne mai sauƙi. Idan har Allah bai sa a lokacin an ɗauke ranka ba, ya zama da sauran rayuwarka ta yiwu a gaba kan imani. Shi yasa in kana rayuwa yanzu ba manzon Allah, wata dama ce a gurinka da zaka iya kai wani aikin na kafirci, ƙarshe inda rabo ka tsira. Da annabi na nan sai Allah ya saukar da a ce wane wane ƙanin wane ɗan wuta ne. Ka san ku ba abin da ya fi haɗari irin wannan. Da a lissafa ka, gwara yanzu ya zama yanzu kana rayuwar gaibu. Ka yi ka gama harkokinka, idan Allah ya da rabo kafin ka je ƙarshen rayuwarka ka aikata aikin alheri, kai imani da Allah, ka tafi yadda tsarin Allah. Amma wallahi zamanin manzan Allah munafunci kawai in kai, idan Allah ya lissafa ka daga cikin munafukai shikenan. Dan ba yadda za a sanar da manzan Allah cewa wane da wane munafukai ne kuma ƙarshe su gyaru. A sun riga sun tafi. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba domin an rubuta musu ajali ba, da ba domin an rubuta musu date ɗin da sai sun kai kafin su mutu ba, da an azabtar da su tun a nan duniya. Kuma sa'an nan walahum fil akhirati azabun nar, sannan kuma a gare su kuma ranar lahira su haɗu da azaba ta wuta. Allah ya tsare. Shi yasa har kullum in ka ga a yanzu ka san mutane wasu suna cewa da a ce sun samu manzan Allah a yanzu, da su ne za su zamo gaba gaba, su ne za su zamo gaba gaba wajen tafiya tare da shi. In annabi ya ce a ɗauko kaza, da gudu za su je su ɗauko. In ya ce a kawar, da gudu za su kawar. Kuma wallahi ina tabbatar maka mafi yawancin masu faɗan haka, inda suna nan da su ne daga farko farkon ƙul ya ayyuhal kafirun, duk tuna an tsitsine musu. Saboda abin da annabin yake so kai a yanzu ba shi kake so ba. Abin da annabin bai so irin shi irin shi shi kake so. Ka ai ka ma gode wa Allah ka zo baya nan, zaka iya kai mara kyan ka tara daga ƙarshe kuma inda rabo ka gyaru. Amma in wancan zamanin ne, ka san Allah ne ke cewa wa in kanu la yaquluna law anna indana dhikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Kafin zuwa manzon Allah mutanen zamanin shi haka suke ta cewa, kafin su san cewa Allah zai tashe shi a annabi, wasu jama'a cewa suke haba mu yanzu da a ce za a aiko mana annabi a wannan zamanin, ai da kaga biyayya. In dai biyayya ce ga manzon Allah, a ce wannan annabin Allah ne, Allah ne aiko shi, wallahi da zai zo da kaga yadda za mu bi shi, ai da mun zamo bayan Allah tsarkaka. Haka jama'an zamanin annabi suke cewa. Amma annabin na tashi aka ce annabi ne, aka ce.